ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
Ramadan, watan bautan Allah.
ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkan ku da warhaka, kun barkan mu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman na mu tattauna, wanda za mu kawo muku shi a daidai wannan lokaci saboda mu tattauna abubuwan da suka shafi rayuwar mu ta addini. Kafin mu shiga cikin shirin muke ce muku barkanku da shan ruwa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna ibadunmu wanda muke yi a cikin wannan wata mai albarka wanda kuka ga dai ya ka ƙarshe za a ce. Muna fatan Allah ya karɓa muna. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lura da cewa kowane lokaci yana da nashi abubuwan da ya kamata a ce mutum musulmi ya yi. Ramadan ya zo ƙarshe, akwai abubuwan da ya kamata a ce ka yi, irin su zakkar fidda kai ko kuma zakkar kono a wata Hausa wanda suke faɗa. Idi me hukuncinsa, wani irin ladubba ya kamata a ce mutum ya bi saboda yi wannan idi a tsanake, ya kamata a ce iyalai sun kasance a ranar idi, sannan kuma ya kamata a ce musulmi ya kasance bayan watan Ramadan saboda abubuwan da ya koya a cikin watan Ramadan. Domin tattauna wannan abubuwa muna tare da babban malaminmu Abu Suleiman Muhammad Suleiman Adam a cikin wannan shiri ko kuma ɗakin magana. Malam, barka da zuwa wannan hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. To yan uwa masu kallon mu, kar ku manta wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne wanda za ku iya kira saboda ku yi tambayoyin da suka shafi addinin ku a nambobin da za su zo muku akan akwatin talabijin. Kuma muna fatan masu kallon mu za su lura da lambar da za a sa muku a akwatin talabijin, saboda muna lambobi na karɓan saƙo na a rubuce, ko da ka kira akan ta ba za ka samu kira ba. Malam, ina sake ma barka da zuwa.
Alhamdulillah, barka.
Sannan kuma ina ma barka da shan ruwa za a ce.
Alhamdulillah.
Saboda munan a Sudan muna 28, amma Najeriya suna 29.
Alhamdulillah.
Wataƙila su yi sallah gobe, amma har yanzu labarin bai tabbata ba.
To Allah zai zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin ya rabbul alamin. To malam, lura da cewa idan azumi ya zo ƙarshe akwai abun da ake ce ma zakkar fidda kai ko kuma zakkar kono a wata Hausar. Shi yasa muna son mu duba shi ita wannan zakka a wani lokaci, daidai wani lokaci ya kamata a fitar da ita, sannan kuma kafin wannan ma me ake nufi da ita zakkar fidda kai?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. To ni ma in ce yan uwa masu kallo da masu sauraro da kuma Malam Muhammad Sani Magawata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da shan ruwa, sannan barkanmu da ganin ƙarshen, wato kusan ƙarshen watan azumi na Ramadan, tunda yana dab da ya ƙare, sawa'un ya rage shaura kwana ɗaya ko shaura kwana biyu. To duk dai Duk da ko ina yake a duniya, muna fata Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya.
Sudan kenan.
Kuma muna roƙon Allah dukkan ibadu da muka yi a cikin wannan wata da kuma kafin ma watan, Allah ya karɓa, ya zama cewa ya 'yanta mu daga cikin wuta, ya yafe mana kurakuranmu.
Amin ya rabbal Amin.
To ka yi tambaya akan batun zakka ta fidda kai ko kuma zakkar kono, ko ma yaya mutane suke ambatanta a inda suke, a ƙasashen da suke, abu ɗaya ne dai, ana kiranta da Larabci zakatul fitr. Ita ma'anar zakar fitr wata irin sadaka ce ta wajiba, ma'ana tilas ga mutum ya cire inda musulmi ne. Wannan shine ma'anan zakar fidda kai. Sadaka ce da ake cire ta a wani lokaci na musamman da kuma adadi da za a cire na musamman ga dukkan musulmi A faɗin duniya, sawa'un wannan musulmin babba ne ko yaro, mace ko namiji, ɗa ko bawa, duka ana cire musu.
Na'am.
Wannan shine ma'anar zakar fidda kai. Zakar fidda kai ba shakka ana kiranta zakatul fitr min Ramadan, wato zakka ce ta fidda kai a watan azumi ake cire ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya farlanta ta, shine wanda ya wajabtar da ita, shine wanda ya ɗorawa al'umman musulmai.
Na'am. Na'am.
Kuma shi Allah ya ba shi dama, wato ya zama authority, Allah ya ba shi iko, shi ma zai iya hukuntarwa.
Na'am.
Domin Annabi Allah maɗaukin sarki yana cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Fakhudhu fantahu. Na'am.
So duk abin da manzo ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam dole ne a karɓe shi, kuma abin da ya hana sai a hannu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dalili kuwa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wato ba maganan shi ne ra'ayin kanshi ba. Wannan Allah maɗaukin sarki yake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha.
Illa wahyun yuha. Na'am.
Baya furici, baya faɗan son zuciyar shi, duk abin da ya faɗa wahayi ne. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laqad utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu.
Wa mithluhu ma'ahu.
Lalle an bani alqur'ani da kwatankwacin alqur'ani, wahayi guda biyu kenan, wahayin alqur'ani da wahayi na sunna. Saboda haka shine wanda ya farlanta ta.
Na'am.
Na'am. To ita wannan zakka ta fidda kai yaushe ake cire ta? Kaman bakin kai na motsi yana so ya tambaya ko a wani lokaci ake cire zakar fidda kai.
Eh. Na'am.
Zakar fidda kai an farlanta ta a shekara ta biyu a watan a Sha'aban, a shekara ta biyu bayan hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma hikima daga ciki shine a ciyar da miskinai, fakirai, talakawa waɗanda ba su da shi, a ciyar da su, a hana su fita bara, a hana su roƙon mutane a wannan rana da ake cikin farin ciki. Rana ne ta cin abinci, rana ne ta annashuwa, rana ne ta farin ciki, rana ne ta gode wa Ubangiji.
Na'am.
To bai kamata ku kuna farin ciki kuma waɗansu suna tare da yunwa, suna jin yunwa, suna abin nan har su je suna bara ba.
Na'am.
Saboda haka duk wanda ya cire ta a lokacin da ya cire ya ba wa nan miskinai ɗin, to babu shakka ya yi kyauta, ya yi abin da ake buƙata. Sa'an nan kuma ana cire ta ne kafin a je sallah, wato kafin a fita sallar idi. Duk mutumin da ya cire ta bayan an je idi an dawo, to ta zama ba zakka ta fidda kai ba kenan, ta zama me?
Na'am.
Ta zama sadaka kenan, ta zama sadaka.
Kamar sadaka wadda aka samu.
Saboda haka ana so a cire ta kafin a je idi.
Na'am.
Malamai sun yi bayanin cewa za ka iya cire ta wajibi lokacin take zama wajibi. Malamai suka yi saɓani, wasu suna ganin daga zarar rana ta faɗi na ranar da aka ga watan sallan ƙaramar sallah kenan, daga faɗuwar wannan rana to wannan zakka ta zama wajiba.
Na'am. Na'am.
Wasu suka ce a sai ranar idi ɗin, wato kafin a je fitowan alfijir na ranar idi, to daga lokacin take zama wajiba.
Kafin a je. Na'am.
Malam Muhammad Sani, akwai fa'ida wajen saɓanin da malamai ɗin suka yi. Kaga idan aka ce daga zarar rana ta faɗi ne take zama wajiba, to mutumin da ya mutu kafin alfijir ya keto, ranar ta faɗi ya mutu kuma alfijir bai keto ba, to kaga shi ta zama wajiba a kan shi.
Na'am.
Kaga wanda ya mutu da rana kafin rana ta faɗi, kaga ita ba ta kan shi kenan.
Na'am.
Amma wanda ya mutu bayan sallar magariba misali, to shi wannan ta zama wajiba, za a cire mishi, ya zama kamar ana bin shi bashi kenan.
Na'am.
Haka kuma yaron da aka haife shi a bayan haɗuwar rana ɗin aka haife shi, to ta zama tana kan shi kenan, za a cire masa.
Na'am. To malam, kafin mu ƙarasa akan wannan, ina son ita idan akwai wasu wanda suke cewa za ka iya fitar da ita zakar da kai kafin idi da kwana 2.
Na.
Me yasa suka faɗi haka?
Sun faɗa haka ne saboda hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana akan cewa du'umatan lil masakin, wato abinci ne, ciyarwa ne ga miskinai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga idan ka cire ta kafin da kwana 2 ɗin, Kaga mutumin da yake yana fargaba ga idi ya kusa, talaka ne bai da abin da zai ci, sai ka ɗauka ka bashi, kaga akalla ka cire mishi wannan fargaban, kuma ya tanada, zai tanadi abin da zai ci.
Na'am.
Wannan shi sa aka ce ya halatta ka cire ta kafin idi da kwana ɗaya ko da kwana biyu. Akan wannan
Musamman da yake a wajenmu haka akan shirya abincin sallah ne ran daren sallah.
Haka.
Kenan a ce da safe ka bayar, mutum ba zai iya tanadi abinci.
Ba za iya ba zai iya zuwa har ya yi cefane, har ya tanadi abubuwa ya zo ya bayar ba.
Mm.
To wannan shi sa aka ce za a iya cire ta kafin lokacin.
Na'am.
Ko da zakkar asalin zakka ta wajiba ta dukiya da ake cirewa, kaga ai an ce misali kana cire shi a watan Sha'aban, a watan Sha'aban, a watan Shawwal.
Na'am. Mm. Mm.
To kaga Ramadan ya zo sai ka cire, kaga ba za a ce ai zakkar ka ba ta yi ba don ka dawo da shi baya ne ma ba tura ka yi gaba ba, amma dai ka cire zakka ta yi daidai wa daida.
Mm. Na'am. Na'am. Ka ɗan yi jinki. Eh. To malam, na'am, akan wa ita wannan zakka take wajaba?
Saboda haka wannan babu matsala a kai. Zakka tana wajaba ne akan dukkan mutane da muka faɗa, wato akan musulmi, kuma wannan musulmin ya haɗa da namiji da mace da babba da yaro, har mahaukaci in musulmi ne dole za a cire mishi, kowa da kowa, da ɗa da kuma bawa, duk wanda ka sani in dai ya amsa sunan musulunci to wannan zakka ta zama wajibi a kansa, za a cire masa, har yaro za a cire masa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Yani masalan ni mai gida ne, duk wanda suke ƙarƙashina kenan ni zan cire musu, ko a in dai mutum ya balaga shi zai cire ma kanshi?
To ya dangana da yadda kuke zaune.
Mm.
In kai kake ciyar da shi, kake tufatar da shi, kake dukkan abin da ake, ko da ya balaga to ya zama nauyi a kanka kenan, kai zaka cire mishi.
Mm. Na'am.
Amma idan shi yake harkokin shi to shi kenan. Wannan zai tuna min da wani bawan Allah da ya tambaya cewa akwai ma'aikata da suke ƙarƙashin shi, kuma gashi yana cire, abin ya dame shi, yana cire zakkan da kai kuma dole sai ya cire musu da sauransu.
Mm. Eh.
A'a, wannan ma'aikaci yana aiki kana biyan shi, shi ma yadda take wajibi a kanka haka take wajiba a kan shi.
Na'am. Mm.
Saboda haka a cikin kuɗin shi zai cire yi. Sai dai kai idan akwai ihsani da kyautatawa kaga cewa ka wadatu zaka iya cire mishi, ka ce to duk su bari zaka iya cire musu.
Na'am. Na'am.
Kuma ana cirewa ne a gwargwadon yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda za mu bayani a nan gaba insha Allah ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. To malam, bayanin gwargwadon yadda ake fitar da ita ɗin fa.
To duk da an ce ita zakka wato tu'matul masakin ne, kuma kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Umar yana cewa faradar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr sa'an min ta'amin aw sa'an min sha'ir aw alal abdi wal hurri wal dhakar wal unsa was sagir wal kabir min al muslimin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faranta zakkan fidda kai, wato sa'i guda na abinci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga nan sai aka ce abinci, aka yi shiru, sai kuma aka zo aka ce sa'an min sha'ir.
Mm.
Sha'ir alkama, alkama abinci ce, haka ne ko?
Mm. Na'am.
Sai aka zo aka ce kuma wani hadisi sa'an min tamrin, sa'an min zabib, haka nan kuma har aqid wato cikui, da dabino da cikui da kuma zabib, mu ma zabibi muke kiran shi, duka ana cirewa.
Na'am. Eh. Na'am.
To can sai aka ce abinci, ma'ana wannan yana mana ishara ne da cewa dukkan nau'in abincin da mutane suke ci, in dai abinci ne ana cin shi, to za a cire zakka a kan shi.
Mm. Mm. Yani misali ko da a ce mu a wajenmu mun fi cin irin shinkafa haka ko kuma masara, za a yi cira daga ciki?
Ai muka ce abinci, galibin abincin da mutane suke ci, ku a wurin kuna cin shinkafa ko masara.
Mm. Na'am. Mm.
A gani idan muka ɗauki gabashin Najeriya, sai kaga su kuma garin rogo su ne abincinsu, gaba gaba ne.
Mm. Eh. Na'am.
To kaga garin rogo za su cire kenan, sai su cire garin kwaki.
Mm.
Wasu ƙasashen sai ka samu cewa dabino shine abincinsu, ya zo nassan cikin hadisi, so sai a cire dabinon.
Mm.
Zabibi ne ban sani ba yana iya zama abinci ko ba iya zama, amma dai gashi Annabi sallama ya ambata shi, so yana zama abinci a wani yanki, to shi ma sai a cire shi.
An faɗa a ciki. Na'am. Mm.
Wasu alkama, abin nan me yake da suna, wannan abin dogo-dogo nan da ake Taliya ko?
Taliya.
Taliya. Da wasu shine abincinsu.
Na'am.
So kaga za a iya cire shi kenan. A gani kaman kuwa Sudan biredi shine abincin ku ko?
Akwai dai full.
To full.
Yana ɗaya cikin manyan abincin da Sudan ake ci.
Wake. So duk nau'in abinci mutukar shine abincin wannan gefen. Don addinin Musulunci ba so ya takura wa al'umma. Inda an ware an ce kaza ne kawai, sai kaga cewa wani kasan babu wannan abin. To bayan da za a yi. So dole dai shi nau'in abincin da ake ci kawai mu bar shi akan dukkan galibin nau'in abincin da ake ci shi ake cirewa akai.
Na'am.
Eh.
To malam, ka yi bayani akan za a cire sa. Shi sa yana ɗauke da mudu 4 kenan ko?
Eh, sa'i mudun nabi.
Eh.
Akwai aka ga sa'in ƙato ne haka.
Eh.
Mudun nabi kuma ƙarami ne.
Mm.
To za a ɗauki wannan mudun nabin cikin shi huɗu.
Na'am.
Za a zuba shi ne sa'i ɗaya.
Na'am.
To kowane mutum ɗaya za a ƙirga wannan mudun nabin guda huɗu.
Na'am.
Idan ƙananan mudun ne. Idan kuma ba ƙananan mudun, sa'in za a amfani da shi. Kowane sa'i aka cika sai a juye wannan na mutum ɗaya kenan. Kowane sa'i aka cika sai a juye na mutum ɗaya kenan.
Na'am.
Idan kuma babu sa'in, babu kuma mudun nabi, to malamai suka ce sai a samu mutum da yake da matsakaicin hannu, wanda yake ba mai kamfacecen hannu ba, ba kuma mai wadannin hannaye ba.
Na'am. Mai siriri. Mm.
So mai matsakaici sai a zuba shine, sai a zuba sai a amfani da shi.
Na'am.
Ma'ana shari'a tana ba ku dama ya zama kowane lokaci za ka iya amfani da shari'a. Shi yasa addinin Musulunci ya zama marin, wato ya zama yana tafiya da kowane irin zamani.
Mm. Mm.
Idan yanzu muna amfani da agogo, misali mu ce lokacin sallah kaza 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 ne, to lokacin da ba agogo ya za yi? Sai shari'a ta gaya mana in rana ta yi zo lokaci kaza ga lokacin sallah, in rana ta faɗi lokaci kaza ga lokacin sallan magariba, in jajakon nan ya ɓace sallar magariba to sallar isha ta shiga.
Allahu akbar. Mm. Sallar isha. Na'am.
Idan alfijir na gaskiya ya keto, ba ruwanka da maganan agogo kenan.
Na'am.
To saboda haka haka ma ita ma zakkar, in akwai wannan za ka yi amfani da shi, in babu wannan ba za ka yi amfani da shi ba. Sannan za a bawa muhtajun kamar yadda na faɗa, ana baiwa masu buƙata ne. Saboda haka idan garinku babu masu buƙata, kenan ya halatta a ɗauki wannan zakan a kai ta garin da yake akwai masu buƙata. Don za ka samu akwai wurin da za ka ga ana neman wanda zai karɓi zakan babu.
Mm. Babu.
To ya za a yi da shi?
Mm.
Kuma an ce a cire. Sai ya zama cewa kamar yadda malamai suka zauna suka yi ijtihadi, suka cewa naman hadaya da ake yanka a Maka, ka san da shekarun baya sai a yanka sai a ba su kawai su riɓe su zube, don mutanen Makka Allah ya musu babu fakirai kuma a Maka.
Mm. Subhanallah. Ba masu buƙata. Mm.
In ma akwai fakiran, naman ya fi ƙarfin su saboda miliyoyin mutane suke zuwa.
Mm.
To sai aka dace aka ce to a dinga ɗauka ana kaiwa ƙasashen da yake su suna da buƙata.
Na'am. Na'am.
Allah maɗaukin sarki sai ba da lada akan wannan.
To malam, bari in ɗan dawo da kai baya kaɗan. Za a cire sa, yani mudu guda huɗu, miƙdarin mudu 4.
Na'am.
Alal misali, ni ina da hali zan iya ƙari akan wannan miƙdarin da aka ce a fitar, amma kafin ka ban ansa zan karɓi kira.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Fatima ne daga Najeriya.
Ok, Malama Fatima, muna marhabin da ke a cikin wannan shiri kuma da fatan an sha ruwa lafiya. Bismillah, me ya tambayar ki?
Lafiya lau. Da fatan kuma kun sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah. Me ya tambayar ki?
Yawa malam, tambaya ta ita ce.
Na'am.
Yaron da aka haifa kamar uku ka sallah za a iya fitar mishi zakar fitr?
Wanda aka haifa kafin kwana 3 da sallah?
Eh, kafin dai sallah, a cikin 'yan kwanakin da ya rage na sallah.
Na'am. Akwai wata tambayar daban?
Sai tambaya ta ta biyu.
Kina da wata tambayar?
Eh. Eh.
To bismillah.
Yawa malam, kamar wannan abincin kamata a ce an fitar da zakka ɗin.
Na'am. Mm.
Na ji malam yana cewa akwai wasu ƙasa a cikin ke fitar ya kamar fitar da taliya ɗin nan da sauransu.
Na'am.
To kamar a nan yanzu yara da yawa suna yawan cin irin su indi ɗin nan. Ko za a iya fitar su da indomi ɗin?
In suna yawan masu cin indomi?
Eh, yawanci yara yanzu a Najeriya ɗin suna yawan cin indomi sai haka.
Aiwa. To.
Shi ne nake ta malam ko za a iya fitar musu indomi?
To akwai wata tambayar daban?
A'a, ita kenan, mun gode.
To mun gode, Allah ya saka da alheri. Tayyib.
Na gode ba.
Malama Fatima daga Najeriya take cewa wanda aka haifa, wadda aka haifa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa yake tare da mu?
Muhammad Kabir daga Najeriya.
Malam Zakari?
Muhammad Kabir daga Najeriya.
Na Malam Muhammad Kabir, muna maraba da kai a cikin wannan shiri, da fatan kuma ka sha ruwa lafiya.
Yawwa, nake ina malam barka da zuwa wannan fili.
Barka ka dai, barka ka dai, Malam Muhammad Kabir.
Malam Muhammad Kabir, me tambayar ka?
Tambaya ta ta farko, kamar yadda malam ya bayanin fidda zakka.
Na'am.
Nace yanzu malam, kamar mutum yana da yara a gida. Ran aiki haka zai iya haɗawa su, ko almajiran da suke zuwa gidan shi suke karɓar abinci zai iya haɗawa da su?
Na'am.
Shine tambaya ta farko kenan.
To. Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu kuma, kamar ranar Idi, idan an dawo daga sallah, wa'an su za ga sun wuce ziyara, wa'ansu kuma sai sun dawo gida sun babba da abinci. Wannan shi ma yana da kyau addinin musulunci haka?
Dan sake maimaita wannan tambayar, Malam Muhammad Kabir.
Ya ce mutum wa'ansu sun dawo sallah sukan wuce ziyara.
Aiwa.
Wa'ansu kuma sun dawo za su zo gida babba mutane abinci. Suna ba mutane abinci tukunna su fita ziyara.
Na'am.
Amma bayan haka ma suna wa'anda ba musulmai ba abinci da an halarta.
Malam, ina kashi tambayar shi? To, na'am, Malam Muhammad Kabir, akwai wata tambayar da
Kuma ina malam barka da shan ruwa da kuma ina mashi da alkhairi.
To mun gode, Allah ya saka da
Allah ya taimaki sunna, Allah ya taimaki African TV 3.
Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fik. Insha Allah ci gaba da sata addu'a, Allah ya sa tafi haka.
Amin ya rabbi, amin, amin, amin. Salamu alaikum.
Barakallahu fik. Na'am. Assalamu alaikum. Wa ke tare da mu?
Tare da Ummu Mahir daga Tafiya.
Wa ke tare da mu?
Ina tare da Ummu Mahir daga Najeriya.
Ummu Tahir, muna marhabin da ke a cikin wannan shiri. Bismillah.
Yawwa.
Me ya tambayar ki?
Tambaya ta malam shi ne, kamar yanzu mace tana da ciki.
Na'am.
Ciki kamar wata ya kai wata 8 haka.
Wata 8, na'am.
To sai wannan fitar zakan ya zo, to za a iya fitar ma cikin ko dole su ake shi zakka?
Wata 8.
Kawai za a iya fitarwa ciki.
Na'am. Tamam, jayyid. Akwai wata tambayar daban?
A shi kenan malam.
To mun gode, Malama Ummu Tahir daga Najeriya. Allah ya saka da alheri.
Barkan ku.
To malam, tambayoyi da dama sun dan shigo mana, amma kafin mu ansa za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo. To yan uwa masu kallon mu, saboda jin wannan amsoshin wannan tambayoyi, za mu je hutun rabin lokaci. Kar ku yi nisa, a ɗan sha ruwa, a ɗan miƙe, za mu dawo.
ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta Wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin su yanzu a Africa TV 3, muna tare da babban malamin mu Abu Suleiman Muhammad Suleiman Adam a cikin shiri na musamman na mu tattauna, wanda muke tattauna a cikinsa akan abubuwan da suka shafi zakkar fidda kai da kuma idi da kuma iyali ya kamata a ce sun kasance ranar idi. Kafin mu je hutun rabin lokaci, mun samu wayoyi da dama wanda suka yi tambayoyi akan abin da ya shafi zakar fidda kai. Da haka insha Allah yanzu mu ba malam dama saboda ya amsa mana wannan tambayoyi. Malam, barka da sake dawo ba hutun rabin lokaci.
Barka, barka ka
To malama Fatima daga Najeriya take cewa idan aka haifi yaro kafin idi da kwana 2, shi wannan za a iya fitar masa da zakar fidda kai?
To a taƙaice malama Fatima, a babin na farko mun ce in ma an haifi yaro a daren da ake sa ran wato idin ne, shi ma za a cire mishi.
Na'am.
Kaga ya fi cancanta wanda aka haife shi kwana 2 ko 3 baya, shi ya fi shiga ma tsundum don ya faɗo cikin lokaci din kenan.
Na'am.
Da ta ce mun wanda aka haife shi bayan an dawo daga sallar idi, shin za a cire mishi ko ba za a cire mishi ba?
Na'am.
Mu ce shi ba za a cire mishi ba domin bai riski Ya zo bayan lokacin da ya wajaba.
Ya zo bayan lokaci.
Wannan shine za a cire mishi, malama Fatima.
Na'am. To ma bari mu hada da wannan tambayar ta malama wannan Ummu Tahir da take cewa yaro mace mai ciki na wata 8.
8, eh. To malama Ummu Tahir, ko da watan shi 9 ne, ko da ma tana naƙudan ne za ta haife shi, ba ta riga ta haife shi ba, bai zo duniya ba, so ba za a cire mishi ba.
Tunda bai zo duniya
Amma ita za a cire mata, ita ke ce kawai za a cire, amma shi ba za a cire mishi ba dan bai zo duniya ba.
Na'am. To sai malam, sai mu idan muka dawo kan malama Fatima take cewa kamar yara suna yawan cin indomi haka, za a iya cire musu, za a iya cire ma?
To cin indomi na yara abe shine ya nuna cewa wannan shine galibin abincin mutanen garin ba. Idan dukkan garin sun raja'a ba su da abinci sai indomi, To shikenan ya zama shine galibin abincin garin kenan, sai a cire.
Indomi.
Amma wannan kwaɗayi ne irin na yara da saboda indomi ana haɗa shi da wasu abubuwa, so bai daga cikin abin da za a ce ya zama galibi.
Na'am. To sai tambayar Malam Muhammad Kabir daga Najeriya yake cewa kamar irin almajirai haka wanda suke zuwa gida ana ba su abinci da sauransu, to su za a iya fitar musu?
To Malam Muhammad Kabir, gaskiya ne, domin shi yaron da yake zuwa abincin da zai ci yau da kullum ma fa babu. To kaga babu batun ma wato ya ma samu abin da zai cire zakar, tunda yana yiwuwa babansa tunda ya je watsar da shi ko ya tura shi wajen malami ba tare da komai ba, bai da komai, bai ma san ma ana cirewa ba. Saboda haka idan har ka ɗauki nauyin yara 2, 3, 4, 5 da suke zuwa gidanka cin abinci, sannan ka ce to shikenan ka cire musu zakar fidda kai, wannan al'amari ne mai kyau, kuma Allah maɗaukin sarki zai gode maka kan haka. Wataƙila ma akan wannan sai ya zama shine sanadiyan shiga aljanna. Wannan yayi kyau ƙwarai da gaske.
To sai tambayarsa ta biyu da yake cewa yara su je idi, kafin su dawo gida sai su je ziyara da sauransu.
To wannan ya dangana ne da irin tarbiyyar da aka yi musu ko kuma irin yanayin yadda kuka tsara.
Na'am.
Domin abin da yake da alluki da addini shine fita zuwa idi din.
Na'am.
In aka je masallacin idi da aka idar da sallah, aka saurari huɗu ba, liman ya gama, to an gama da batun idi kenan.
Na'am.
Shauran tsare-tsare kai ne ya kamata ka tsara wa yaranka. In kana da wasu abubuwa da su suka kai abinci gidajen yan uwa da abokanan arziki, to sai a gaya musu cewa kar su wuce ziyarce-ziyarce, su dawo gida domin su yi wa'annan hidimce-hidimcen, sannan su tsara daga baya su tafi. In kuma babu komai, wannan la haraja, babu wani laifi, sai su tafi su je su yi gaishe-gaishen su sannan su dawo. In kuma akwai wanda za su yi gaishe-gaishen, to shikenan, wasu su je su yi gaishe-gaishen, wasu kuma su zo su yi wannan aikace-aikace din. Babu laifi. Yadda kai kake so da yadda gidanka kake so ya zama, haka za ka tsara musu ka kuma ilmantar da su. Mafi kyau ma ku tafi idin tare, tunda sallan idi duk da ban zo magana akan shi ba, Ya kamata a ce an fita ne ɗungurungun gidan gaba ɗaya, da kai da matanka da 'ya'yanka da kowa da kowa, har mata masu haila duka, kamar yadda zai zo insha Allah ta'ala in lokaci ya bar mu za mu yi magana akai.
Allahu akbar. Na'am. To malam, bari mu yi a gurguje saboda lokacin nan bai isa mu. Kafin a kira, kafin a buɗe layi, na yi tambaya akan an ce a bayar da sa'ain, sa guda, yani miqdarin mudi sa.
Na'am. Eh, ba sa in kace sa sai masu fahimtar sai su ɗauka kamar saniya ake nufi. In kace sa, ka ce sa'i kawai, saboda mutanen mu suna fahimtar yauwa.
Na'am, sa'i. Na'am. To sa'i guda. Ni
In ka zo kana mun ƙaƙalar larabci.
ina da fiye da haka, zan iya ƙara akan wannan?
Yes, haka haka. Ba shakka wannan yana daga cikin kyautatawa ai.
Mm.
Domin maimakon ka tauye sai ma ka ƙara a kai.
Na'am.
So duk ƙarin da kai babu laifi a kai, Malam Muhammad Sani.
Na'am. To malam, zan iya kamar mu mutum biyar haka, mu cire gaba ɗaya na mutum biyar ɗin nan mu je mu ba mutum guda?
Na'am. In ma mutum 10 ne suka cire, za aka ba mutum ɗaya, babu laifi.
Mm.
Ai ce aka yi a ba fakiri mabuƙaci.
Na'am.
To idan wannan fakirin mabuƙacin ya zama cewa ba ku da mabukata masu ɗimbin yawa da za su buƙata a wannan lokaci, sai kuka cire kuka tattara kuka bashi.
Mm. Na'am.
Kaga bayan kun fidda shi daga cikin ƙangin na wannan ranar da farin cikin, kun ma ƙara mishi wata 2 ko 3 zai dinga ci, sai ya ji da cefane kawai da zai ci gaba.
Mm.
Wannan babu wani matsala a kai.
Na'am.
Kamar zakka ce, ka ce zakkan kuɗi da kake da shi ka cire miliyan 1 ko 2, ya halatta ka ba mutum ɗaya?
Mm.
Na mace ƙwarai, ka duba wani daga cikin 'yan uwanka wanda yake cikin matsala, ka ɗauki kuɗin a dunkule ka bashi.
Mm. Allahu akbar. Shi ne.
Shi kenan, shi ma baɗi sai ka ga ya cire. In an ka cire da naka da nashi, sai ku ga kuma kun sake ba waɗansu kuma, sai ka ga an yi maganin talauci.
Mm. Na'am.
To haka ma abincin za a iya yin wannan.
To malam, sai wata tambaya da suke kafin mu shiga abun nan ɓangare na biyu na Idi.
Na'am.
Cewa al misali ni ina kamar ni ina Sudan, iyalina suna gida.
Na'am. Na'am.
Zan bayar ne can a cire min ko a daga nan ni zan cire musu wannan zakkar fidda kai?
To ya dangana da yadda yanayin kuka samu kanku.
Mm.
Idan ita tana gida can, kuma can gidan su ne suka fi buƙata, to sai ka ce su cire nasu da naka, tunda duk dukiyar ka ce, a ba wa mutanen can ɗin.
Na'am. Mm. Na'am.
Ka gani?
Mm.
In kuma a nan kai da kake kana ganin akwai wasu wanda suke da buƙata, ka ce can su cire su bayar a can, kai kuma za ka cire naka ka bayar a nan.
Na'am.
Sai kuma tambayar da za a iya goyawa akan wannan, watakila masu sauraro su ko suna so su yi tambaya akai, shine idan mutum yana wata ƙasa wanda shike wannan ƙasar, kamar mutum yana Ingila ko yana America ko yana, sai ya zama cewa zai cire zakar, kwata kwata ma ba a san ma da mutanen cire zakan ba, ya zai yi?
Mhm. Mm. Na'am.
To a nan mafi kyau shine sai ya nemi mutum mai amana a ƙasar su, sai ya aika masa da kuɗin, sai ya ce ya cire masa wannan zakar ya ba wa fakiran da suke wannan ƙasan. Kaga an tada ita daga Ingila kenan, an mai da ita a Nijar ko kuma Ghana ko kuma wata ƙasa daban.
Na'am. Mm.
So sai a nan za a yi. Ƙari kuma shine zakar da an ce a cire abinci, mun faɗi nau'in abinci da ake cirewa.
Mm. Mm.
To shin ya halatta a cire kimanta?
Dama ni ma tambayar ta ƙarshe kenan da na aje maka a nan.
To i.
An ce a fitar da abinci.
Na'am.
Zan iya fitar da kuɗi ƙimar ita wannan zakka?
Haka. To malamai sun samu wato bambancin ra'ayi.
Mm.
Rinjaye, mafiya rinjaye shine zakar fitir ba a cire mata kima. Ma'ana a ce to mun kaddara cewa kowane mutum ɗaya za a cire mishi da dalar Amerika $10 misali, ko kuma da nairar Najeriya a ce naira 100 misali, ko kuma da kuɗin Sudan jinai a ce jinai 12 misali, ko a ce riyal 5 na Saudiya.
Na'am. Mm. Na Saudiya, na'am.
Ba a yin haka. Dukkan malamai mafiya yawa sai Hanafiya kawai su ne suka tafi akan cewa za a iya cire kima ɗin.
Mm.
Amma malamai na zamani da waɗanda suka san jiya suka san yau sun ba da fatawa kamar haka cewa za a duba yanayin da ake ciki ne.
Na'am.
Idan kima ɗin ita ce tafi amfana ga su waɗanda za a ba ɗin, to a ba su kima ɗin domin amfanin ake buƙata.
Mm. Na'am. Mm.
Idan kuma abincin shine ya fi amfana, to shikenan sai a cire abincin a ba su.
Na'am.
Akwai inda ba za ka zama ka ba su abinci, abincin ba shine damuwansu ba, suna da wata damuwa da tafi wannan, to suka ce a cire kima ɗin a bayar, amma asali shine a ba da abinci.
Mm. To malam, wata tambaya ta zo min saboda shi mai azumi, me fa'idan a ƙarshe wanda zai domin duk wanda ya azumi Ita wannan zakka ta wajaba a gare shi.
Na'am. Na'am, har ma wanda bai yin ba, amma ta fi ƙarfafa akan saboda Annabi ya nassa akan ya ce duhuratan lissa'im.
To, na'am. Ga wanda ya azumi. Na'am. Na'am.
So fa'idanta shine dukkan ibada da kai baka wato kuɓuta daga wasu kurakurai. Wato akwai kurakurai da mai azumi yake yi, irin su rafas, irin su wasu ɗan kurakurai da zai yi a cikin azuminsa. To saboda haka sai aka ce yayi wannan zakkan, sai ta zama ta wanke mishi wancan kurakuran, azumin shi ya zama tas, wato an gama da shi.
Allahu akbar.
Kamar mota ce za ka yi tafiya, sai ka je kai mata sabis, ka yi dukkan abin da za ka yi, kaga za ta fi tafiya ba fargaba a kai.
Masha Allah. Mm. Mm. Na'am, yadda ya kamata. Mm.
To wannan shine fa'idanta.
Na'am.
Za ta tsarkake wa mutum azumin shi.
Na'am, masha Allah. To malam, mu dawo akan ɓangare na biyu akan wannan tattauna da muke yi.
Na'am.
Idi.
Na'am.
Me hukuncin idi, sannan kuma me ladubbansa?
To kowace al'umma tana da ranakun farin ciki.
Mm.
Manzon Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan al'umma ranakun farin cikinta shine ranar Idil Fitr da kuma Idil Adha, ranar karamar sallah da kuma babbar sallah, hakanan kuma sai ranar Juma'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Idil Adha. Mm. Mm.
Saboda haka
7 ga ran sati kenan.
na ce ranar Juma'a ita ma ranar idi ne ta al'ummar musulmai.
Eh. Na'am.
Saboda haka duka wannan su ne ake ranakun farin ciki ne.
Mm.
To tunda abubuwa ne na farin ciki, wato yana da kyau mutane su nuna farin ciki ɗinsu, sannan su zo su yi wannan ibadar da ake buƙata a yi a wannan lokaci. Idan muka ɗauki su hukunce-hukuncen idi ɗin tun farko, yana da waɗansu laduba da kuma hukunce-hukunce.
Mm.
Farko, shi idi ana masa wanka.
Mm.
Za ka yi wanka kamar yadda kake wankan Juma'a, sa'an nan kuma sai dai niyyar kawai za ta bambanta. Wannan wanka ne za ka yi da niyyar na sallar Idil Fitr.
Idi, na'am.
Za ka yi wanka, sa'an nan za ka sa tufa mai kyau, in akwai sababbin tufa su ake buƙata. Sai mutanenmu suka ɗauki mafiya yawan ƙasar Hausa, sai aka ɗauki wannan aka bashi muhimmanci fiye da wasu abubuwan.
Eh.
Har ma sai ka ga mutum ya je ya ci bashi, ya wa matansa, ya wa 'ya'yansa tufafi ya sa, amma kuɗin makarantar 'ya'yansa bai biya ba, an koro su daga makaranta.
Na'am. Bai biya ba.
Kaga wannan bai duba cewa menene ya fi muhimmanci ba, zuwa karatun ya fi muhimmanci.
Hausawa suke cewa sallah ta wuce ta bar me suke cewa da bashi.
Kai ka sani.
Na'am.
Abu na biyu, sai kabbarori.
Mm.
Ana yin kabbarori. Wannan kabbarorin yana da matuƙar muhimmanci.
Mm.
Kaga shi ma suna ce wanda muka watsar da ita.
Na'am.
Haka mutane da yawa suna tafiya sallar idi, hiransu kawai suke yi da surutai na duniya da shauransu.
Mm. Na'am.
Alhalin Allah yana cewa walitukmilul idda walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
Mm. Kabirullah. Na'am.
Ku cika ranakun na azumin ku, sannan kuma ku yi takabbara kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da ku.
Mm.
Sigar kabbara ɗin ita ce ta zo da ɗan yawa, amma kaɗan daga ciki ita ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Mm.
Wannan ita ce sunna. Amma duk wani abu da zai zo na ƙari da shauransu da mutane su yi, sunna bata zo ita ba. Ita addinin shi addinin musulunci yana son iya inda aka ce ka yi ka tsaya a wurin, inda aka ce ka bari kar ka shiga wurin, kar mutum ya zo ya kirkiro nashi da kanshi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Bayan wanka da yin wannan da yin wannan, sannan ana son mutum ya ci abinci, wato ya ci dabino kafin ya fita sallar idi, musamman idin karamar sallah.
Mm. Na'am.
Kafin ya fita, kamar yadda aka ce in aka kira sallah rana na faɗuwa kana azumi, farkon abin da zaka ɗauka ka ɗauki dabino ka ci.
Mm. Dabino. Na'am.
To haka ma ake so idan aka sha ruwa na gaba ɗaya, to farkon abin da zai shiga cikinka ya zama shine dabino, shine zaka sa ka yi amfani da shi.
Na'am. Malam, zan iya in ci in ƙoshi net kafin in tafi idi?
Za ka iya cin abinci ka ƙoshi, amma sunna shine ka ci dabino.
Mm.
Duk abin da za ka ci ka fara cin dabino tukun, sannan ka ci abincinka.
Na'am.
In ka ci dabino kam ai ka riga ka sa abinci a cikinka, to sai ka zo in nama ne in shinkafa ne ka ci, amma sai dai a yi taka tsantsan.
Eh. Mm.
Ka san cikin ya riga ya saba da tarbiyya na yunwa da zama ba cin abinci.
Eh. Na'am.
Da haka idan ka zo ka fara cin abinci daga farkon fara ana shan ruwa, ka ebi wannan ka ci, ka ebi wannan, sai ciki ya kumbura, sai kuma ka ji kana ta magwas, kuma duk ka rasa jin daɗin jikinka.
Mm.
Saboda jikin ya saba da azumin, to ka bar shi a hankali a hankali har ya zo ya saba da cin abincin, sannan ya a ci abinci din.
Inda ya kasance. Na'am.
A gurguje saboda lokaci, ina son batun idi ɗin nan, akwai bayyana ita kabbara din.
Eh, lokaci malam. Mm.
Ana yin ta ne da sauti a bayyane, wato Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Na'am.
Haka za ka yi ta yi har ka je masallacin idi din.
Mm.
Bid'ar da take shigowa ciki kuma kuskuren da ake yi a ciki shine akan samu waɗansu sai suka mai da shi kuma waƙa, sai a zauna wannan na rerawa, wa'annan suna jerawa, wannan bai zo ba. Ana son kowa ya nashi ne.
Kamar haka idan aka zo masallaci aka zauna kafin a tayar da sallah, za ka samu wani yana karanta, wani suna bin shi.
Yana yi, waɗansu suna yi kuma da abin nan.
Eh.
To wannan shine aka ce kuskure ne, bai kamata a yi ba. Ya kamata kowa ya nashi ne, ibada ce, kowa ya nashi gwargwadon yanda, gwargwadon imaninka, gwargwadon ikhlasinka, gwargwadon yanda kai, gwargwadon yanda Allah zai baka lada.
Mm. Malam, ba ganin cewa wannan kamar tunatarwa ce saboda kar mutane su manta?
Tunatarwan ya wuce an ce ka ɗaga muryarka.
Mhm.
Yanzu ni ina yi ko kuma kai kana yi, ni na manta, sai na ji Malam Muhammad Sani ka fara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu.
Mm. Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Baka tunatar da ni ba, sai ka zo ka ce duka ku yi shiru, ni zan saka, sannan ku ku dinga yi.
Na tuna, na tuna. Na'am.
Babu inda aka samu wannan. Inda ake samun matsala kenan. Shi addinin musulunci yana buƙatan ka tsaya inda Allah ya ce ka yi. In an ce ka yi wannan ka yi, in an ce ka bari ka bari.
To malam, an zo sallah, ya kamata a ce shi wanda ya zo sallah bayan an gama sallah, saboda wani lokaci ana gama huɗuba ana yin ta bayan an gama sallah. Shin dole sai na zauna na saurari wannan huɗuba ko kuwa ana gama sallah zan wuce?
To kafin mu je ga huɗuba ko sallah ɗin, muna magana akan tafiya.
Mm. Mm.
Ana so mutum ya tafi ta hanyar da zai tafi ya zama daban da hanyar da zai dawo.
Na'am. Mm.
Sai dai saboda dalilai in ya zama bayan da zai yi sai ya tafi ta hanyar da zai je ya dawo kuma ta hanyar da zai je.
Mm.
Sa'an nan kafin a gama sallah ɗin, in an je musallar idi ɗin, a nan a musallar idi ake yi.
Mm.
Sa'an nan ba a mata nafila.
Na'am.
Zaka ga wani ya je wurin kuma ya fara nafilfili. Nafila ne ita ma raka'a biyu zaka yi.
Mm.
Saboda haka ba ruwanka da kana zuwa samu wuri ka zauna ka yi ta wannan kabarbari ɗin.
Na'am.
Kaga ka ƙi kai kabara kuma ka zo ka yi nafila.
Na'am.
Kaga can ka yi abin da aka ce ka yi, sannan ka zo ka yi abin da ba a ce ka yi ba.
Ka yi abin da ba a saka ba.
So maganar lada kuma ba za a samu ba kenan yadda ya kamata.
Na'am. Mm.
Sa'an nan in an gama huɗuba, in an gama sallar, ana yin ta kabbara bakwai ce kafin banda kabbara harama da za a yi.
Mm. Mm. Na'am.
Bayan raka'a ta biyu kuma za a yi kabbara guda biyar.
Na'am.
Wannan shine wanda sunna ta tabbatar. Kuma ana karanta sabbih isma rabbikal a'la da kuma hal ataka hadisul gashiya, kamar yadda su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wazaba wajen karanta.
Mm. Na'am.
Bayan an yi sallama ana son mutane su zauna su saurari huɗuba, saƙon da liman zai bayar. Bambancinta da sallar juma'a, sallar juma'a ana yin huɗuba kafin a yi sallan ne, ita kuma wannan ana yin huɗuba bayan an yi sallan ne.
Mm. Na'am.
Saboda haka in mutum ya zauna ya ji huɗuban to ya cika ladan shi complete.
Mm.
Amma idan mutum ya ƙi bai zauna ba to ya tauye wa kanshi wani ladan ne, amma kuma sallar shi tana nan kuma babu komai insha Allah ta'ala.
Na'am. To malam, me zan ce, akwai waɗansu kurakurai wanda suke faruwa a lokacin Idi.
Na'am.
Ko za a yi faɗakar mutane akan wannan abubuwan?
To mun fara faɗa a kai shine at-takbirul jama'i, wato kabbara da ake yi, wannan ya sa wa'annan su amsa ko wa'annan gungu su yi, bayan sun yi shiru wa'ancan gungu, kamar yadda aka samu wani masallaci an sa kamar an yanka mutane kashi huɗu, sai wa'annan su yi suna shiru kuma sai wa'annan su karɓa, sai wannan su karɓa, sai fitar da shi daga cikin ma'anar da ake buƙata.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Sai kuma wani a wasu ƙasashe haka ga cewa ana zuwa daga an tashi daga idi sai kuma a je ziyaran kaburbura, ana kai alewa, ana kai furanni.
Mm.
Ha, to ziyarar kabari dai mun san shari'ar musulunci ta shar'anta mana aje a ziyarta a musu addu'a, amma kai alewa da kai furanni wannan ba al'adar musulunci ba ne, al'ada ne na wani addini aka ɗauko aka sanya mana.
Mm. Na'am.
Ina gudun masu irin wannan kar su faɗa cewa la tattaba'unna sunan man kana qablakum, kar ku dinga biyayyan sunan wato tafarkin waɗanda suka zo kafin ku, Yahudu da Nasara kenan.
Suna man kana qablakum. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu wannan. Akwai kuma daga cikin kurakurai da ake shine kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba, shine yin kati ana rarrabarwa na kaman tahani'a, wato kaman taya murna da shauransu.
Mm.
Wannan abin da aka ce kai masa addu'a, taqabbalallahu minna wa minkum, ko kuma kullu amin wa antum bi khair, addu'a aka ce kai ta yi.
Alaikum salam. To malam, a nan ka yi maganan kati, wani lokaci kamar ta intanet haka akan turo ma kati akwai rubuce addu'a taqabbalallahu minna wa minkum, wannan abin da zai eh.
Yau wato kaga kaman wannan, ai kaga addu'a ce wannan, kaga wannan addu'a ce. Amma wannan wani abu ake yi Sai a sa mutum ya sa hoton shi kawai, shikenan ya aika yana tallan kanshi, yana tallan kanshi.
Na'am.
Amma za ka rubuta mutum sako, muna roƙon Allah, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana azumin mu, Allah ya karɓa mana ibadun mu, ina taya mana murna, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa.
Eh. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan yana da kyau duka.
To malam, ina ganin mu tsaya nan saboda lokacin mu bai zai ishe mu ba. Ina son mu a ɗan yi tsokaci kaɗan akan ya iyalai ya kamata a ce sun kasance ranar Idi.
Okay.
Yani wani lokaci takan yi ana samun matsala tsakanin iyalai, amma ranar Idi shin ya kamata ya zamanto kamar ranakun da aiwa.
Na farin ciki kamar ranar da aka yi, wato ya kamata a ce ranar Idi kowanne ya zama su iyaye su zama suna da dabtun nafs, wato su zama suna da kamewa, suna da haƙuri.
Mm. Na'am.
Kuma an zo farin ciki ne tsakanin mata da miji su nuna farin ciki, tsakanin 'ya'ya da iyayensu a nuna musu farin ciki.
Mm. Na'am.
Sannan a tarbiyyantar da yara, musamman a wasu ƙasashe da ranar farin cikin sai kaga an ɗauki abubuwa abun hawa an fita da shi da gudu, ko waɗansu da suke amfani da mashin sai su warware wani abu da suke cire a cikin salansa ya ta ƙara, suna kartan ƙasa, suna ihu, suna ba mutane tsoro.
Mm. Salansa su yi sai. Mm.
Wannan duk ya fita daga cikin tsari na tarbiyya na musulunci.
Mm.
Saboda haka a yi ƙoƙari a kiyaye da irin waɗannan abubuwa, musamman a ƙasashen da masifa take yawan faruwa. Kuma a kiyaye wajen taro, wato cunkoso wuri guda, saboda in ana tafiya aka yi cunkoso irin wannan, irin abin da ke faruwa misali a Najeriya, kaga za a iya zuwa a cutar da su lokaci guda, kaga an hallaka rayuka masu ɗimbin yawa.
Mm. Mm.
So a kiyaye da wannan.
Na'am. Mm.
Iyaye kuma har yanzu su kiyaye da sawa 'ya'yansu kaya masu tsada, irin su gwalagwalai, irin su abin nan, domin yanzu ba imani, kuna sawa yaro yarinya akan wannan sai a ja kashe yarinyan, a murɗe ta, a kwashe wayannan abubuwa.
Sai, mm. Ah,
Wajen abun hawa, wajen tafiya, ya kamata mutane su kula. In mota tana tahowa ta nan ne, to sai ka fuskance ta, kar ka zo kana tafiya tana bin ka a baya.
tana bin tsaya.
Ya zama ka kiyaye da wannan. Masu abin hawa kuma su kiyaye, su daraja wato ainihin masu tafiya a kafa.
Mm.
In sun ga mutane su wuce, ka taka birki, ka yi haƙuri su wuce, sai su maka addu'a.
An ba su.
Kaga a cikin farin ciki sai a gama idi a cikin farin ciki, a fara a farin ciki, a gama a cikin farin ciki.
Mm. Musamman nan malam da ka faɗa, wani lokaci kamar mai haƙƙin wucewa, wani ya shigo haka za ga suna ta wucewa, wa'ancan suna tsaye.
Na'am.
Kana ganin ya kamata a ce su waɗanda suke da haƙƙi su ɗan saurara ma wancan su ɗan wuce?
Eh, ai saboda rashin haƙuri ne yake jawowa, Malam Muhammad Sani, da kuma rashin bin ƙa'idoji da rashin girmama wanda yake da shi, gani yake wanda bai da shi dusa ma ta fi shi.
Mm. Mm. Mm.
Kamata yayi kai da kake da shi ɗin nan, kazalika kuntum min qabl famanna Allahu alaikum.
Mm.
Kai ma da baka da shi, Allah ya zo ya girmama ka ya baka, to kai ma yaka tunani, a da ni kaman wane nake. Kana zuwa ka taka birki sai ka ce mishi ma ya wuce.
Mm.
Za ga tsofaffi, za ga yara, za ga mata, za ga 'yan ƙauye waɗanda suke ba su saba shiga birni ba sun shigo birni a ruɗe suke, duka sai a taimaka musu.
Mm. Na'am.
Wataƙila ba sallar da azumin da kai ne zai baka ka shiga aljanna ba, dan tsayawan da kai wannan ya wuce shine Allah zai ce ya gafarta maka.
Na'am. To malam, wani lokaci wani samari ran daren sallah za ga an buɗe rediyo ana ta kaɗe-kaɗe, masu mutane suna son su ɗan yi bacci su huta. Wannan kaɗe-kaɗen sai ya hana su bacci.
Wayannan su ne shedan yake yin ƙara'i a kansu, wato ɗan ɗaure shi da aka yi a kwanakin azumi da aka sake shi shine za su duk sai sun biya barnan da ba su biya cikin azumi, duk sai sun yi a wannan rana.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Za ka samu cewa ba ma kaɗe kaɗan ba ne kawai, a'a haɗuwa ake yi da maza da mata, a yi shaye-shaye, a yi shakiyanci, a yi duk abin da za a yi.
Na'am.
Saboda haka sai ya zama dukkan ibadan da aka yi na watan azumi an rusa su.
Mm. Na'am.
In ma su sun yi ibadan kenan, amma mafi yawan wa'annan sai ka samu ba wanda suke yin ibadan ba ne. So wannan duka sai a kiyaye, a roƙi Allah maɗaukin sarki ya kare.
To malam, a taƙaice cikin rabin minti, ya kamata a ce mutum ya kasance bayan Ramadan, alaƙarsa da Ubangijinsa da kuma alaƙansa da wanda yake zama tare da su, irin abubuwan da ya koya a cikin watan Ramadan, ya zai kiyaye su?
To na farko dai mutum ya zama ya roƙi Allah maɗaukin sarki ya karɓa mishi ibadun da ya yi, ya zama ya nanata, ya ta nanata, ya dinga jimamin cewa shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba.
Mm. Na'am.
Na biyu, mutum ya yi ƙudurince cewa duk abubuwan da ya yi na alkhairi to zai ebi wasu daga ciki, ban ce zai iya yi duka ba, ya ebi wasu daga ciki ya zama ya mai da su kaman jinin shi da tsokarsa, ya samu ya gyara alaƙar shi da Ubangiji.
Mm. Mm.
Sa'an nan na uku, ya zama alaƙar shi da ɗan adam, alaƙar shi da abokan zamansa, ya zama ya gyara su.
Mm.
In ya zama mai fushi ne, ya zama mai sanyin hankali, mai sanyin zuciya, ya zama mai yafiya, ya zama mai, in ya zama mai yanke zumunci ne, ya zama mai sadar da zumunci.
Na'am.
In ya zama mai rowa ne, ya zama mai kyauta.
Na'am.
In ya zama mai fanko ne, kango ne wanda babu komai a cikin cikin shi, wato ba komai a Qur'ani, ya zama yana ɗaukar lokaci yana karanta Alƙur'ani da makamantan waɗannan.
Na'am.
In ya zama mai wanda bai sadaka ne, ya zama yana yin sadaka.
Na'am.
Wannan duka ina ganin daga cikin abubuwan da aka koya mutum zai zaɓi kaɗan ya yi.
To malam, nan lokaci ya muna halinsa, duk da cewa muna da wasu abubuwan da bamu ƙarasa su, amma muna fatan insha Allah abun da aka faɗa za mu amfana da shi.
Insha Allah.
Insha Allah yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci ya muna halinsa, amma insha Allah za ku kasance tare da mu a cikin shirye-shiryen mu na sallah, wanda akwai shirye-shirye na kai tsaye na barka da sallah, sannan kuma sallah a biranenmu. Haka kuma insha Allah za ku kasance tare da malam shi ma a cikin shiri na musamman wanda muka yi mataken ayyamu zaman. Ya ke ce shi malam?
Kai ka sani.
Shi ya zai yi bayani akan yadda azumi yake ko kuma yadda ake sallah a lokacin su malam na da kenan. Da haka insha Allah za mu kawo muku jadwal, za mu kawo muku timetable da lokutan da za a yi wannan shirye-shirye gaba ɗaya insha Allah. Muna fatan kuma za ku kasance tare da mu a cikin shirye-shiryenmu na sallah. To yanwa daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ففيك سأشدو ربيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.